Eh, yanzu nan gaskiya meeting ɗin ma da nace maka muna yi, ES ne na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ya zo da kuma wakilan kotun da kuma shi wannan ɗin da ita ɗin sun zo. Yanzu mun zauna, mun samu wakilansa, yanzu su sun yi magana. Akwai yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ita wata yayarsa ita ma da shi sun zo. Amma ita yarinya an ce mana 'yar Zamfara ce, amma babu wakilinta ko ɗaya, ba wanda ya zo ko danginta ko 'yan uwanta. Amma dai mun ba da dama yanzu a nemo mana iyayen nata su zo mu zauna da su. In ya so kuma sai a aiwatar da abin da kotu ta ce. Dama matakai ne guda biyar. Na farko shine samun amincewa daga gare su, kowa ya yarda zai aure, tunda mu ba ma yin auren dole, ba za mu mata dole ba, za mu masa dole ba. Dole sai sun amince tukuna za su auri juna, iyayensu ma sun amince. To na biyu kuma shine za mu kai su asibiti, wanda zantan doka ce a jihar Kano za a aure sai an je an yi bincike na wasu ɓangarori guda biyar. Akwai genotype, akwai HIV, akwai pregnancy, akwai wasu abubuwa kuma kamar su abin nan hepatitis B da kuma abin nan drugs test da ake yi. Waɗannan za a yi bincike waɗannan guda biyar. Bayan result ya fito, to sai kuma batun sharaɗin da yake da shi ko ita take da shi, za mu duba sharaɗin mu ji. Kamar yanzu ta gaya mana cewa ita lallai sai yana da gida, ba za ta zauna gidan haya ko gidan gado ba inda yake tare da 'yan uwansa. To waɗannan za mu duba wannan sharaɗin mu ga ya dace da shari'a ko kuma ya za a yi. Sannan shi kuma bai sa wani sharaɗi ba. In iyayenta suka zo kuma za mu ji nasu sharaɗin. Daga nan sai biyan sadaki. Wani ma na ga yanzu yana cewa zai biya sadaki 250,000. To sai kuma batun ɗaura aure, sai ba da satifiket ɗin ɗaurin aure, sai kuma shirya walima insha Allah, wanda duk muna ga za a yi su nan da kankanin lokaci.
Wato Allah shiga wata malam dai ana sa ran kafin ma wannan makonni 2 su cika za a iya ɗaura aure tsakanin waɗannan jarumai biyu?
Insha Allah kafin sati 8 ɗin da kotu ta bayar insha Allah, in dai komai ya kammala. Dama an ce nan da sati 8 ana nufin daga nan a ci gaba da shirye-shirye, ka a wuce wannan lokacin ba a gama ba. To muna fata insha Allah ba ma zai kai wannan lokacin ba, za a gama komai.